أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن واله إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya ƙara ba mu dama da aron rayuwa don ci gaba da wannan majalisi na mai albarka, insha Allah ta'ala, wannan kafa ta Sunna TV. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana jagoranci, ya ƙara mana albarka da jagoranci baki ɗaya cikin al'amuranmu. Kamar yadda 'yan uwa suka sani, muna wannan majalisi ta wannan shiri na hanyoyin samun rayuwa mai albarka, wanda kuma da izinin Allah subhanahu ta'ala a gabar da ya gabata mun yi bayani ko mun fara bayani akan hadisin da Imam Bukhari ya fitar rahimahullahu ta'ala, wanda yake cewa qala Umar radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa ya zo ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sami manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance akan alhasir, ma'ana tabarma. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi, sai ga ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alaman tabarman yayi shati ainihin wato a jikinsa. Sai Sayyidina Umar yake cewa fa bakaitu, ma'ana sai na fashe da kuka. Sayyidina Umar ya ga yadda alaman tabarma ya yi shati a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya tashi daga kwanciya da ya akai. Faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce masa, ma ya bikika, me yasa ka kuka ne, ya ibn Khattab, ya kai Umar dan Khattab? Fa qultu ya Rasulullah, Sayyidina Umar ya ce sai na ce ya Rasulullah, annabin Allah, inna Kisra wa Kaisara fi ma huma fihi wa anta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ana yana tambaya, inna Kisra, lalle ga Kisra ainihin wato azimin Rum kenan, sannan wa Kaisar, ga kuma ainihin wato Kaisar shi ma ainihin wato abin nan halin da yake a Kisra na Farisa, Kaisar kuma ainihin wato na Rumawa, galli irin hali da suke ciki na afantama na jin daɗin rayuwa da walwala da sauransu. Kai kuma ga kana annabin Allah, amma ga irin halin da kake ciki ya Rasulallah. Faƙala, sai manzo Allah sallallahu alaihi ke ga Sayyidina Umar, ama tarda an takuna lahumud dunya wa lana al-akhirah? Ashe ba za mu yarda ba ya Sayyidina Umar, ko ba za ka yarda ba ya Umar, ama tarda an takuna lahumud dunya, ya zama su duniya ce Allah ya ba su, mana iya rabonsu kenan da za su samu a wannan gida ta duniya, sannan kuma walana al-akhirah, mu kuma ya zama ainihin wato mu ne da lahira. Ama tarda, ashe ba za ka yarda da wannan ba ya kai ainihin wato Sayyidina Umar? Anan manzo Allah sallallahu alaihi yana nuna mana rayuwar afantama a duniya ba ita ce gaya ba. Gayar rayuwa shine rayuwar lahira. Allahumma la aisha illa aisha al-akhirah. Babu wata rayuwa ta burgewa da jin daɗi ainihin wato kamar rayuwar lahira. Duk abin da mutum zai samu a nan duniya na jin daɗi kamar somin taɓi ne, ba ita ce gaya ba. Gayar ita ce ainihin wato rayuwar lahira. Shi yasa hadisin Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala ya da shi, wanda Imam Tirmizi ya fitar a cikin sunan nashi, Imam Al-Albani ya kawo a cikin hadisin a cikin as-sahiha kuma ya inganta hadisin. Abin nan Abdullahi dan Mas'ud yake cewa nama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hasirin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta akan ainihin wato tabarma. Faqama wa qad athara fi janbihi, ma'ana sai manzon Allah ya tashi daga wannan barci nashi, alalin tabarman ta yi shati, kamar da muka karanta hadisin bayan Sayyidina Umar, ta yi shati a jikinsa sallallahu alaihi wasallam. Faqulna, Abdullahi dan Mas'ud sai yake cewa sai muka ce masa, zai iya yiwa kisan ya maimaitu, zai iya yiwa kuma wancan kissar ce. Sai ce fakulna, ya muka ce ya Rasulallah, ya annabin Allah, law ittakhazna laka wata'an, ina ma ya Rasula da mun sama maka abin da zaka dinga ainihin wato kwantawa akai mai laushi, wanda za kwanta ka natsu ka samu jin daɗi akai. Faqala, sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa mali wa ma mali wa mali dunya, ma ana fi dunya illa karakibin istadalla tahta shajaratin summa raha wa tarakaha. Manzo Allah sallallahu alaihi ce mali, ina lokacin da nake da shi da zan tantake, wa mali duniya, me dame ni da wannan duniya da abin da yake cikinta na jin daɗi.
Sai manzon Allah ya ce musu, kamar ya ce ku saurara, ma ana fi duniya, manzon Allah ya ce wallahi ban zama a wannan duniya da kuke gani ba, illa karakibin, sai kamar mahayi ne matafi wanda yake hawa abin hawansa, istadalla tahta shajaratin, ya sauka ya huta a gindin wata bishiya, thumma raha, sannan ya tashi ya tafi, wa tarakaha, ainihin wato ya barta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka nake ainihin wato a wannan duniya. A wata ruwayan na Abdullahi dan Abbas wanda yake ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakhala alaihi Umar wa huwa ala hasirin qad asara fi jambi, fa qala ya nabiy Allah law istakhasta firashan awthara min hadha, da ka riki ainihin wato abun kwanciya wanda tafi wannan kyau da jin daɗi ya Rasulallah. Fa qala, sai manzo Allah ya ce mali walid dunya, ma misli wa misli dunya illa karakibin sara fi yawmin sa'if fastazalla tahta shajara sa'atan min naharin summa raha wa tarakaha. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mali walid dunya, ina ni ina wannan duniya, me ya dame ni da ita, me ya shalle ni ainihin wato da wannan duniya? Wa ma misli wa misli duniya, manzo Allah sallallahu alaihi ce wallahi misali na da misalin wannan duniya bai kasance ba illa karakibin, sai ainihin wato mahayi wanda yake haye akan ainihin wato abun hawansa, sara fi yaumin sa'if, ya tafi a wata yini wanda take ainihin wato, ya tafi a wata yini wanda take ainihin wato yinin da bishiyoyi sun yankwane, wato bishiyoyi sun zama wani iri, yini wanda yake ainihin wato kamar mu ce na rani hakan nan. Bi ma'ana fastazalla tahta shajara sa'atan, sai ainihin wato ya zauna a ƙarƙashin wata bishiya na wani ɗan lokaci, min naharin, na yinin na rana, sun maraha wa tarakaha, sannan ya tafi ainihin wato ya bar gindin wannan bishiyan, ya tafi ya rabu da wannan gindin bishiyan. Ya ci haka yake a duniya, ma'ana bai ɗauki duniya gurin da zai zo ya shantake ba, balle a ce ya yi wa'incan abubuwan ya samu abin da yake ausara, ma'ana auta wa alyan, abin da yake da laushi ko yake da taushi hakan nan, ce bai zo ya zauna a duniya don wannan ba. Shi yasa Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala yake cewa fata'ammal husna hadha misal, ka kula da ainihin wato kyawun wannan misali, wa mutabaqatihi lil waqi, da kuma yanda misalin ya dace da waƙin al'amarin. Fa innaha, yace sawa'un, daidai da daidai, fa innaha fi hudratiha kashajara, yace in ka kalli wannan duniya ko ita ainihin wato yanda duniya take, fi hudratiha, wajen koriyarta da ainihin wato abin nan nata, kashajarati, zaka ganta ainihin wato kaman bishiyan ne in ka kalle ta. Sannan bayan haka wa fi sur'ati inqida'iha, sannan kuma in ka kalli duniyan da saurin yankewanta, wa qabadiha, da kame ta da wato shay'an fa shay'an, da yadda take gushewa gaba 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 tana gushewa, sai ce kadhilli, za ga nan ma tana kama da inuwa, domin inuwa a hankali a hankali za ga yana gushewa, yana gushewa, yana gushewa, har ai lokacin da kuma babu shi ma gaba ɗaya, tafi gaba ɗaya. Sai ce wal abdu musafirun ila rabbihi, sannan kuma idan ka kalli bawa wanda yake tafiya zuwa ga ubangijinsa, wal musafiru idza ra'a shajara fi yawmin sa'if la yusanu bihi an yabniya tahtaha, idan kuwa matafiyi ainihin wato ya zo gindin bishiya irin wannan hali, ya san cewa wannan guri ba zai kai lokacin da har zai yi gini ko ya yi kaza kaza wanda zai zauna a ƙarƙashinta ba, wala yattakhidhuha qararan, sannan kuma ba zai riki wannan gurin ya zama matabbata ba, saboda ya ga yadda ainihin wato al'amarin yake. Bal yastazillu biha bi qadri hajati, kawai zai zauna ne a ƙarƙashinta ya huta gwargwadon ainihin wato buƙata. Wa mata zada ala zalika in qata'a min ar-rifaqi, daga zaran ya ƙara wani abu akan wannan, to ko zai zama ya yanke masa dukkan wata ainihin wato zama da zai a gindinta na jin daɗi ko na mu'amala da ita, saboda rana zai zo ya same shi. To ya ce haka ainihin wato yake a duniya, bai zo don ya shantake ba, bai zo don ya yi walwala a cikinta ba, ya zo ne don ya zauna zuwa wani ɗan lokaci, sannan kuma zai gushe, zai tafi, ainihin wato zai barta. Wannan shine asalin ainihin wato tsantseni da kuma ainihin wato gudun duniya, wanda kuma za ta gadar wa mutum rayuwa mai albarka. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira.
Laqad kana lakum fi rasulillah, ai haƙiƙa ya kasance a gare ku, fi rasulillah ai fi hayatihi, cikin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, uswatun hasanatun, ma'ana abun koyi na gari. Ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama abun koyi a gare ni, ya zama abun koyi a gare ka, ya zama abun koyi a gare ki. Ya kamata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama abun koyi ainihin wato a gare mu cikin al'amuran mu gaba ɗaya. Shi yasa ya ce, amma fa liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, wanda yake fatan haɗuwa da Allah lafiya, ranar tashi alƙiyama ya kuɓuta daga dukkan sharrin wannan rana, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kamata ya zama ainihin wato abun koyi a gare shi da ainihin wato rayuwarsa gaba ɗaya. Ya zama babu lokacin da ainihin wato zai shagala da wannan ainihin wato duniya. Shi yasa Imam Ali ibn Abi Talibin radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda ya zo ainihin wato a cikin littafin Fathul Bari, Imam Ibn Hajar al-Asqalani yana cewa Sayyidina Ali ibn Abi Talib yana cewa irtahalatid dunya mudbiratun, ma'ana duniya fa ta tafi, mudbiratun, ta ba da baya, ma'ana tana shirin yankewa. Wartahalatil akhiratu muqbila, sannan lahira ita ma ta gabato, ainihin wato ta nufo mu gaba ɗaya. Sai ce fakunu min abna'il akhirah wala takunu min abna'id dunya. Ya ce fakunu, don haka ku yi ƙoƙari ku zama ma'abota lahira, kar ku zama 'yan duniya. Ma'ana ku zama 'yan lahira, kar ku zama 'yan duniya. 'Yan duniya wanda suka ɗauki duniya ita ce komai, ita ce komai, bayan ita babu wani abu, suka wulaƙanta rayuwarsu a cikinta, ba su kyautata ta yadda za ta zama tana da amfani a gare su ba. Da haka ya ce fakunu abna'il akhirah, ku zama 'yan lahira, masu neman lahira, masu neman yardan Allah. Wala takunu abna'ad duniya, kar ku zama ainihin wato 'yan duniya. Sai Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa fa innal yawma amalun wala hisab, wa gadan hisabun wala amal. Sai Sayyidina Ali ibn Abi Talib yake cewa fa innal yawma amalun, yau shine fa ranar da kuke dama ku yi aiki, yau shine ranar da kuke dama ku yi aiki, yau shine ranar da kuke ga dama ku nema wa kanku hanyoyi wanda za ku zama kun gabatar da rayuwa ainihin wato mai albarka a bayan ƙasa. Al-yawmu amal, yau fa shine ainihin wato ranar aiki, sannan gobe kuma ainihin wato ranar hisabi ne, ba ainihin wato ranar aiki ba ne. Ko in an koma ga Allah, wannan ya zama ranar hisabi ne. A duniya a nan ne ake iya yin aiki, a tanadi abin da za a yi amfani da shi a lahira. Amma an je lahira, to wannan hisabi ne kawai, babu aiki ainihin wato a wannan ainihin wato rana. Shi yasa kamar yadda Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala ya kawo a cikin ainihin wato littafin Riyadus Salihin a muqaddima, ya kawo wata waƙe wanda take da kima, wanda yake cewa inna lillahi ibadan futana tallaku dunya wa khaful fitana nazaru fiha falamma alimu annaha laysat lihayyin watana ja'aluha lujjatan wattakhadhu salihal a'mali fiha sufana. Imamu Nawawi yake cewa inna lillahi ibadan futana, lalle Allah yana da wasu bayi waɗanda suke da kaifin basira. Tallaku duniya wa khaful fitana, sun saki wannan duniya, wa khaful fitana, sun huta ainihin wato da fitinan da ke cikinta, ma'ana sun ji tsoron fitinan da ke cikinta, don haka suka watsar da ita, suka rabu da ita, suka kau da ita ainihin wato daga cikin al'amuransu baki ɗaya. Nazaru fiha falamma alimu, sun gama wa duniya kallo da kyau, sun kalle ta da kyau. Falamma alimu, lokacin da suka gano, annaha laysat li hayyin watana, cewa duniya fa ba wajen zama ba ne ga rayayye. Annaha laysat li hayyin watana, cewa duniya ba fa wajen zama bace ga rayayye. Ja'aluha lujjatan, sai suka sanya ta ta zama lujja, ma'ana ta zama wata gulbi, ta zama wata 'yar teku, ta zama wata 'yar rafi. Wattakhadhu salihal a'mala, sai suka riki kyawawan ayyukansu, fiha, a cikinta, sufana, zama shine ainihin wato kwale-kwalen da za su tsallaka zuwa ga wancan gaci. Ma'ana sai suka sanya kamar tafiya ce daga duniya, wato tafiya ne daga wannan gari zuwa wancan gari, sai zama kyawun ayyuka su ne kwale-kwale, wato tafiya daga duniya zuwa lahira, kyawun ayyuka su ne za zama kwale-kwalen da za a hau su kai mutum zuwa ga ainihin wato wancan gari na tsallake, wanda shine ainihin wato lahira.
Don haka shi ya sa ma kake ganin manyan malamai suna da rubuce-rubuce wanda suka rubuta akan abin da ya shafi wannan zuhud, kamar Imam Ahmad bin Hanbal yana da littafinsa Kitabu Zuhud, Imam Abdullahi bin Mubarak yana da littafi wanda ya rubuta ainihin wato ya sa mata suna ainihin wato az-zuhudu. Duka suna bayani a ciki na abin da ainihin wato ya shafi me ya shafi rayuwa da kuma yadda ya kamata ainihin wato mutane su gabatar da rayuwarsu, da yadda ya kamata ainihin wato su nemi yardan Allah a cikin ainihin wato me rayuwarsu ta duniya, wanda wannan yardan Allah a nan shi zai gadarwa mutum samun alkhairi ran da ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wanda ya kuskura ya wulaƙanta rayuwarsa, ya tozarta rayuwarsa a wannan gidan duniya wanda take faniya mai karewa, bai abin da zai amfane shi a wancan gida wadda take baƙiya mai wanzuwa, ita ce gidan lahira ba, to ya yi asara gaba ɗaya. Don haka yar uwa da ɗan uwa, ya kamata mu duba duk abin da zai sa mu samu rayuwa mai kyau a wannan duniya, to mu aikata shi. Duk abin da zai zama dalili da zai sa mu samu rayuwa mai kyau a wannan duniyan, to mu aikata shi. Duk abin da zai jawo mana taɓewar rayuwa a wannan duniya, to mu guje shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a hadisin Abdullahi dan Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kasirun minan nas. Amma sai ce faman ittaka shubuhati faqad istabra'a lidinihi wa irdihi karra'i yar'a hawla al-hima yushaku an yarta'a fihi. Sai ce fa inna li sai manzo Allah sai fa inna li kulli malikin hima wa inna hima Allahi maharimuhu ala wa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha al jasadu kullu wa idha fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalb. Manzo Allah sai ce ala wa hiya al qalb. Manzo Allah sai ce don haka ba mu da wata hanzari. Manzo Allah sai ya gaya mana cewa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Lalle dukkan abin da yake halal ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta, bayyinun, wannan a bayyane yake, sai ɗan kaɗan da sai an nemi ƙarin bayani a kai. Wa innal harama bayyinun, sannan haram ma ainihin wato a bayyane suke. Don haka kenan halal da gaganta ka san halal ne, haramun daga kaganta ainihin wato ka san haramun ne, saboda al'aslu fil asha al ibaha, halacci ne. Don haka daga kaga halal ka san wannan halal ne, daga kaga haram ka san haram ne, sai ka ji zuciyanka ma yana kaikayi a kanta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa amma sai dai wa bainahuma umurun mushtabihatun, sai dai tsakanin su biyun, tsakanin halal da haramun din, akwai wasu al'amura wanda suke masu rikitarwa, suna kama da halal suna kuma ainihin wato kama da haramun. Sai manzo Allah ya ce la ya'lamuhunna kathirun minan nasi, da yawa daga cikin mutane ba san su ba, ma'ana sai yan kaɗan kenan. Don haka kenan tunda da yawa ba sani ba, kaga a nan ya zo kenan fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ma'ana abin da mutum bai sani ba yayi tambaya, kar sai ya fada ciki, yayi dumu-dumu a ciki, yayi kaca-kaca a ciki, sannan sai daga baya zo yana tambaya bayan ya riga yayi nisa a cikin al'amarin. In sabon Allah ne ma yayi nisa a ciki, in abin da Allah bai yarda da shi ba ne ma yayi nisa a ciki. Maimako kafin ya aikata ya kamata ya tambaya. Mai littafin Akhdari ya gaya mana, duk mun sani, wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah fi, wala yahillu an yaf'ala fi'lan an-nakira, bai halatta ga dukkan wani mukallafi ya aikata wani aiki ko ya yake a addini hatta ya'lama hukum Allah fihi, hatta lil gaya, har sai ya san hukuncin Allah akai, ya san hukuncin Allah kan wannan abun kafin ya aikata. Amma ba haka ba kar ya kuskura. Don haka kenan wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga cikin mutane ba su sani ba, ma'ana 'yan kaɗan sun sani, wanda suka sani su ne malamai, sai a tambaye su. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce famanittaka shubuhati, wanda ya kula yayi taka tsantsan da irin waɗannan shubuha, bai afka musu kawai yayi a fantama a cikin su ba, manzo Allah ya ce faqad istabra lidinihi wa irdihi, to wannan ya kuɓutar da mutuncinsa, ya kuɓutar da addininsa. Duk wanda yake gudan shubuha to zai kuɓutar da mutuncinsa, sannan kuma zai kuɓutar da addininsa, saboda duka wa'annan abubuwa biyu suna da mahimmanci. Mutum ba zai bari mutuncinsa ya zuba akan abin banza ba, kamar yadda mutum ba zai bari Ya ainihin wato lalata addininsa akan wani abin da bai taka kara ya karya ba. Kai, ko ya taka kara ya karya ma, mutum ba zai lalata addininsa a kai ba. Don haka wanda ya guji shubuha, faqad istabra li dinihi wa irdihi. Wannan faqad istabra li dinihi wa irdihi, ya kuɓutar da addininsa da mutuncinsa. Amma waman waqa'a fi shubuhat, wanda yake fadawa cikin wannan shubuha, waqa'a fil haram, wallahi zai fada cikin haramun, zai fada cikin haramun dumu-dumu. Kuma daga ya fada cikin haram ya fara mu'amala da ita, to ya gayyato abin da zai sanya ya munanta rayuwarsa a duniya, wanda kuma za ta gadar masa da mummunan rayuwa dan da zai tsaya a gaban Allah subhanahu wataala. Don haka kenan, faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdihi, wa man waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Manzo Allah sai ce karra'i yar'a hawla al-hima, ai al'amarin kamar makiyayi ne da yake kiwo a gefen shinge. Yar'a haula hima, yana kiwo ainihin wato a gefen shinge, wato ga wata shinge an yi gona a ciki, ya zo yana kiwo a gefenta. Yushaku an yarta fihi, akwai tsammanin zai je ya kiwo a ciki da dabbobinsa. Wato kamar haka haramun, ga haramun ga shinge. Idan mutum na zuwa jikin shubuha, to nan shubuhan za ta kai shi zuwa ga haramun, kuma zai iya fadawa cikin haramun din. Ai kamar makiyayi ne da yake kiwo a jikin wata shinge, in bai kula ba, an jima zai fada ainihin wato ya kiwo a cikin wannan shingen. Zai fada ya je ya kiwo ainihin wato a cikin wannan shingen, wanda yin hakan kuma zai jawo masa matsala da masu gonan. Kaga anan kenan, wanda hakan kuma zai jawo masa matsala tsakanin shi da mahaliccinsa, don ya fada cikin abin da me Allah subhanahu wataala ya hana, ya fada cikin abin da Allah bai yarda da shi ba, ya fada cikin abin da zai jawo masa fushin Allah, ya fada cikin abin da zai jawo masa mummunan rayuwa a duniya, ya yi rayuwa mara albarka, wanda kuma hakan zai gadar masa da asara ta ainihin wato abadin abada. Don haka karra'i yar'a haulal hima, kamar makiyayi ne mai kiwo ainihin wato a jikin shinge. Yushaku an yarta a fihi, fa inna li kulli malikin hima wa himallahi maharimuhu. Sannan dukkan wani sarki, wani shugaba yana da iyakokinsa. Iyakokin Allah subhanahu wataala shine abin da shi Allah subhanahu wataala ya haramta, shine abin da Allah subhanahu wataala ya haramta, ce kar a aikata, bai da ainihin wato aikata ba. Wannan shine mai iyakokin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka bawa ya kamata ya zama mai kulawa, mai sanin ya kamata, mai yin abin da zai zama mai amfani a gare shi, abin da zai zama alkhairi a gare shi. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen hadisin sai yake cewa wa inna fil jasadi mudghatan, lalle a cikin jiki akwai wata tsoka. An kira ta mudgha saboda bata wuce a tattauna ba, bata wuce a tattauna ba. Mudga wata tsoka ce, amma wannan tsokan idza salahat, idan ta gyaru, ta zama ingantacciya, ta zama tsabtatacciya, don haka kenan a wannan lokaci salahal jasadu kulluhu, dukkan jiki ma zai zama ainihin wato gyararre. Amma fa idza fasadat, idan fasadat, idan ya zama cewa ta lalace, ta rube, ta yi wari, fasadal jasadu kulluhu, dukkan jiki ma zai lalace, dukkan jiki zai yi wari, dukkan jiki zai zama bai da kima ainihin wato gaba ɗaya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ce ala wahiyal qalbu, ku saurara, ita ce ainihin wato zuciya. Idan ta gyaru, to dukkan jiki ma ainihin wato ya gyaru. Idan ta lalace, to dukkan jiki ma ainihin wato ya lalace gaba ɗaya. Kuma ina ga saboda ainihin wato lokaci za mu dakata a wannan gaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladansa. Wanda muka yi kuskure, taɓin harshe da ƙarancin ilimi, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. A majalisi na gaba za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Allah ya kara mana jagoranci, ya kara mana gudunmawa. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, walhamdulillahi rabbil alamin.